A Amina, wato na fahimci rashin kunyan nan taki ta kai inda duk ta kai, kuma na lura da ke so kike ki fice ki bar gidan nan, ki shambace ni, to baki isa ba. Ko kin shirya ko baki shirya ba, ina so ki sani aure ya zama tilas zan yi maki, kuma zan kawo maki da zaɓo maki wanda na ga yayi. Saurare ni, kake ce min uffa sai na gama, saboda kin ɗauki mataki irin na wanda mahaifiyarki babaki ta ɗauka, ta ƙi zama fafur a gidan nan, babu laifin tsaye babu nazar. Ke ma irinsa kike so, ba za ki aure ba, to ba ki isa ba.
To ai baba, na ji an ce, na samu labari a gari cewa mahaifiyata auren dole ake mata, shi isa kuka kasa zaman lafiya da ita. To yanzu baba, ni ma auren dolen za ka yi min?
Ke? Ni kike gaya haka saboda baki da kunya? Ni ne zan baki auren dole? Na bubbuge ki. Kin dai ji abin da na gaya miki, kuma gidan nan babu inda za ki fita. Yanzu zan fita, kulle ki ma zan yi a gida.
Don Allah baba, ka yi haƙuri.
An kiyaye haƙuri. Kalle ki, mara kunya.
Maka cewa iyayena sun yi shirin yi min auren dole. Amma na rantse da sarkin da ya yi sai na ba su kunya. Saboda kai nake so.
Amina, na sani, na san kina so kuma ni ma ina son ki. To amma me zai hana ki haƙuri, ki musu biyayya, Amina?
Kar ka manta ko a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a yi haka ba.
Haka ne, na sani ba a yi haka ba. Amma dai ina ƙara baki shawara ki haƙuri ki musu biyayya. Domin ko a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an yi haka. Da ƙarshe ita wannan baiwar Allah da tarihi ya tabbatar da an yi hakan da ita, tambayarsa ta yi, cewa ta ya ma'aikin Allah, shawara kake ba ko kuma umarni kake ba? Me ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce? Haƙƙinki ne, shawara nake baki. In kin ga kina so ki amince, in ba kiya so ba me miki auren dole. Ta ce ba ta so. Amma me ake so mu koya? Darasin yi wa iyaye biyayya, Amina. Haka ki haƙuri, ki musu biyayya, ko kya rabauta da ladan da ake samu daga wajen iyaye. Da fatan kin fahimce ni.
Na fahimta, amma gaskiya ba zan ji daɗin raba ni da kai ba.
Kar ki damu. In Allah ya yi muna tare da ke. Da haka ni abin da nake so a karon farko ki musu biyayya. Yin biyayya a gare su, in Allah sa yadda za mu kasance tare da ke.
Shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin. Na gode Amina. Amina ta.
Ta Dija. Ni za a yi wa auren dole? Na rantse da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai in gudu in bar garin nan. Ba zan zauna ba. Auren dole. Ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ba zan zauna a gidan nan ba sai dai idan in gudu in bar gidan nan. Haba. Ya za a yi ga wanda nake so kuma a ce wai ai min auren dole, sai ka ce ban waye ba? Ta Dija. To su in haka aka yi musu, mu sai ai mana haka? Wallahi ba dai a wannan zamanin ba. Bara in haɗa kayana.
Na ganki da gingimin mu akwati. Barin gidan ne ya zo? Eh? To kin ga sauke. Bari in cire gilas ɗin ma don ki gani sosai ko? Da ina za ki je? Tafiya ce? Yi magana ma. To auren dole na fasa. Mun yi magana da liman. Ya ce na haƙura. Ki samu wanda kike so amma ki nemo na kirki. Kuma ba na son ɓata lokaci. Don haka ki mai da akwatin ɗaki. Ki je ki akwai kuɗi yana nan na ajiye, ki je ki ɗauka ki je ki sai abin da kike so ki ci.
Alhamdulillah, amma baba na gode, Allah saka da alheri, amma dan Allah baba ka yi haƙuri. Da shirin da ni na barin gida ni zan baka haƙuri ba.
To ɗauki akwatin. Ya isa. Wai da har ta hau dokin zuciya.
Ga wanda suka hau dokin zato ma sun sauka. Bari in koma.
To alhamdulillah, yanzu tunda na ci na koshi na yi nak. Bara in je in samu in je in yi wanka, wannan rigar da ta kwambe a jikina in samu in cire ta saboda fargaba da baƙin ciki. In zo in samu waya kuma in kira Mubarak, yau wuni zami muna jiran shaida mishi cewa iyayena sun amince auren ni da shi. Bara kuma in samu in ce ai.